'Yan uwa musulmi, ku sani Allah yana da haƙoƙin da bai tarayya da wani a kansu, ko mala'ika ko annabi mursali, babu. In kuma ka ɗauki wannan haƙƙin ka bai ma wani annabi ko manzo, ka haɗa Allah da wani, kuma baka da tauhidi, baka san Allah ba. Nan fa ina maganan annabawa ne da manzanni, ba waɗannan waliyan shaiɗan ɗin ba, ba waliyan da aka naɗa su ba, wanda babu sunansu a Ƙur'ani, babu a hadisi, naɗi ne, mu ma in mun ga dama za mu naɗa. Haka ne? To nan ina magana annabawa ne kansu da manzanni kansu da mala'iku kansu. In ka ɗauki haƙƙin Allah ka bai ma wani, ka zama mushriki. An fahimci wannan? To suna nake son in dinga jero muku kuci, saboda yanzu muna rayuwa ne da waɗansu mutane wanda suka mu tarbiyya, mummunan tarbiyya, ba ta addini ba, ba ta aƙida ba, ba ta tauhidi ba. Sun lalata wa magoya bayansu aƙidarsu, sun ɓata musu tauhidinsu, ta kai masu kan ɗauki haƙƙin Allah su bai mashehunansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ɗauki haƙƙin Allah ka bai ma wani mutum kaman ka, anya ka samu tarbiyya ta addini, ka samu aƙida? Haƙƙin Allah mahalicci shi kaɗai, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi, ka ce kai musulmi ne. Wani irin musulmi ne kai? Wani irin musulmi ne? Musulmi bai san haƙƙin Allah ba? Baka san haƙƙin Allah ba, me ka zo yi duniya? Wai me ka zo yi duniya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sawwaka. Na ɗaya da dan fara, ba dan kawo su a jere ba ne, dan ambace su ne ku ji, amma duk wanda na ambata ka san haƙƙin Allah ne shi kaɗai, ba a haɗa shi ko da manzon Allah. At-tahlilu wat-tahrimu haqqullahi wa rasuli. Nan da halattawa da haramtawa haƙƙi ne na Allah da manzonsa. To amma a nan haƙƙin manzon Allah ya shiga zuwa ga na Allah ne. Wai bi ma'ana Allah in ya halatta sai manzon Allah ya halatta, in Allah ya haramta sai manzon Allah ma ya haramta. Kaga duk haƙƙin nawa ne? Na Allah ne. To dukkanin duk duniya ba mai shigowa cikin wannan, ko malami ko wani shehi ko wani waliyi ko wani kutubi, ba mai shigowa cikin wannan. Abinda Allah bai haramta ba ya ce maka haramun ne, bai isa ba. Abinda Allah bai halatta ba ya ce maka halal ne, bai isa ba. Me hujja? Allah ya ce, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkaziba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihun. Allah ce ko da wasa kar ku yadda ku riƙa siffanta abubuwa kuna musu hukunci da ra'ayinku, ku ce wannan abu kaza halal ne, abu kaza haram ne, ku yi wa Allah ƙarya. Don Allah in ka halatta abu Allah bai halatta ba, ka yi wa Allah ƙarya. In Allah bai haramta abu ka ce haram ne, ka yi wa Allah ƙarya. Allah ya ce kar ku yi haka. Waɗanda suke kiran ƙarya na halattawa da haramtawa, Allah ya ce ba sa rabauta. Sai sa manzo Allah yake cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Halal a fili take, haram a fili take. Allah ya nuna, manzon Allah ya nuna. An fahimci wannan? Al-ghufranu wat-taghfiri haqqun lillahi wahada. Nan ba manzon Allah a ciki, ba annabawa a ciki, ba mala'iku a ciki, duk duniya sama da ƙasa ba wanda yake cikin wannan haƙƙi, na Allah ne shi kaɗai. Shine menene? Gafarar zunubi. Sai Allah ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Har Allah tambayi ƙalubale yayi, ya ce shin akwai wani mai gafarar zunubi ba Allah ba? Akwai shi? In akwai ya daga hannu. A'a, akwai ya daga hannu. Allah ya tambaya ya biya da amsa, ya ce waye mai gafarar zunubi in ba Allah ba? Eh, in ba shi ba waye? Mu ganka. To me yasa Ibrahim Inyass da ya zo Kano ya nuna gungun mutane ce gafarta musu? Ina ya samo? Ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Shiga haƙƙin Allah ne, kuma damfara ce, kuma ciwa-ciwa ce. Mu ƙaryata Qur'ani mu bi ka Ibrahim Inyass? Wa man yaghfiru dhunuba, sai ce illa Allah. Waye zai gafara zunubi in ba Allah ba? Ibrahim Inyass? Shehu Tijjani? Imbabi? Halluti? Sunusi? Idrisi? Khumaini? Ha! Ajib, amrun ajib. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Wallahi ba mai gafarar zunubi sai Allah. Aqida ce ta Kiristanci aka shigo mana ta musulunci.
Kai laifi ka je ka ba da kanka wa fasto ya nema ya baka gafara, ko baka ba ne? Aka shigo mana da ita. Amma musulunci ba da kai laifi ka je ka ba da kanka ko liman ko shehe ya ce da shafa kanka ya maka gafara, babu shi. Bai samu wannan damar ba, ba a bashi ba. Allah ne kawai ke gafarar zunubi. Akwai mai musu? To mu je gaba. Idkhalul jannati wan nar, shigar da mutum aljanna ko wuta, Allah ne shi kadai. Ba annabawa, ba mala'iku, ba waliyai, ba kowa. Ko ceto kaga waliyi yayi sai da izinin Allah. Ko ceto kaga annabi yayi sai da izinin Allah. Ko mala'iku suka yi ceto dan da su yi sai da izinin Allah. Qur'ani sai da izinin Allah. Azumi da dai ceto sai da izinin Allah. Man zal ladhi yashfa indahu illa bi izni. Walillahi shafa'atu jami'a. Walillahi shafa'atu jami'a. Allah ce ceto nasa ne shi kadai. Jami'a gaba ɗaya. Duk wanda kaga ya ceto sai da izinin Allah. Sai sa Allah ce wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Allah ce mala'iku da yawa a sama ce ta su ba da amfana da komai ba illa min ba'di an ya'zana, sai bayan Allah ya izini tukunna. Kaji wa yarda, kuma yarda da wanda za a ceto din ya yarda da mai ceton. Sai an samu sharuɗa guda biyu: wanda ya ceton Allah ya yarda da shi, wanda za a cece shi kuma Allah ya yarda da shi, bai mutu da shirka ba. To tunda ba mai shigarwa aljanna ko wuta, me yasa Sheikh Abdullahi Mai Kano ya ce in kana tare da ni dai shigar da kai aljanna ko baka sallah? Me yasa? Ƙarya ne, wallahi ƙarya yake yi, bai samu wannan ba. Ko manzon Allah bai taɓa ce ni zan shigar da kai aljanna ko baka sallah ba, ƙarya yake yi. In kuma akwai hadisin a kawo da manzon Allah ya taɓa cewa zai shigar da wani ko baya sallah, kawo don mu gane abin da ka faɗa. Kai ko da ma manzon Allah ma an ya faɗa kama a ma kamanta shi da wannan ma, ai manzon Allah ana masa wayi, shi ana masa wayi ne wannan? Kai shi sahabi ne ma, contemporary namu ne fa, a zamani ɗaya muka yi da shi, contemporary namu ne. To shine mai to wallahi shigarwa aljanna da shigarwa wuta da ceto hakkin Allah ne. Duk wanda kaga yayi haka izini ya samu. Kai tashin kiyama yafi ƙarfin tunanin dan adam ma. A tara tun mutum na farko zuwa na ƙarshe biliyoyi nawa suka wuce su taru a fili ɗaya. Kai ka san inda mutumin ma yake, kai ka san inda ma yake, kai ka san ma inda yake, kai ma ka san ma inda yake. Maƙaryata yau ko Bauchi ta taru, ko Kano ta taru, ko Lagos ta taru, ko Najeriya ta taru, ko Ghana, ko Afirka, ko Europe, ko America, ko Asia suka taru a fili ɗaya, rana ɗaya, lokaci guda, sa'a guda, kai ka san da ka samu ubanka ma? Me Allah ya ce? Me Allah ya ce? Li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Allah ce in tashin kiyama ta zo kowa damuwan gabansa ta ishe shi, bai tuna kowa. Kai manzo Allah ya ce akwai wurare kaman guda uku ko huɗu wallahi baka tuna kowa sai ka tsallaka. Sai ka tsallaka. Kaga wajen suraɗi wallahi ko ubanka ba za ka tuna shi ba, ba tuna malami ka sai kaga ka tsallaka. Kaga wajen awon aiki, kaga wajen awon aiki mizani wallahi baka tuna kowa. Wajen raba takardu wallahi ba za ka tuna kowa ba, wallahi ba za ka tuna kowa ba. Kawai nafsi nafsi nafsi. Ranar ne ba ake zuwa wajen Annabi Adam ya ce ba zai iya ba, Nuhu ya ce ba zai iya ba, Isa ya ce ba zai iya ba, Musa ya ce ba zai iya ba, kowa ya ce ba zai iya ba. Manzo Allah ne zai zo ya faɗi ta sujjada, ta sujjada, sannan Allah ya ce daga kanka. Manzo Allah ce a ranar ne ma za a gaya mun irin abin da zan faɗa ma tukuna abin ce ni yanzu ban sani ba ma, saboda girman wannan ranar. Sai ranar za a ce masa faɗi kaza a baka, a bashi satan amsa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi yan dariƙa kun cuci mutane, kun yaudare su, kun yaudare su, kun ki gaya musu gaskiya, kun halakar da su. Suna kyautan abin da ba su da shi, suna kyautan abin da ba su da shi. Babu aya, babu hadisi, tatsuniyoyin banza, kun halakar da mutane. An zo an yi magana ko kuna ta zage-zage. A'udhu billahi. Wallahi kaga da yan ɗariƙunan suke fushi akan shehunansu, kamar yadda na faɗa, wallahi ba su akan Allah, wallahi ba su akan Allah. Amma yanzu dubi Umar radiyallahu anhu, wallahi ta kai ma Umar in aka yi wani wargi nan zai zare takobi kawai shi zai sare kai, sai manzo Allah ya hana shi. Wallahi in ba dan manzo Allah yana hana Umar ba, da Umar ya ɗauki kan mutane da yawa. Akwai wata rana da aka zo ana yi wa manzo Allah irin physical question, tambaya ta ta'annati, silly question. Wani ya zo tambayi manzo Allah Ina babana yake? Yau me naci? Yau me naci? Har aka bata manzo Allah yana cewa tambayo ni, ku tambaye ni dai, ku tambaye ni dai. Ransa ya ɓaci. Umar kawai sai miƙe ce wallahi duk wanda ya sake manzo Allah wannan galatsi wallahi dan ɗauke kansa yayi kan mutane takobi. Manzo Allah ce da kuka zauna. Shi fa Umar fa in kaga yayi fushi an taɓa manzon Allah ne. Amma yau waɗannan an taɓa shehunan su ne suke haukacewa, suke haukacewa. Kuma shehunan su yi magana da ya saba ma Qur'ani, ya saba ma hadisi, wajen mu ja baki mun shiru saboda za ku yi mana kasafi, saboda ku mana sharri, saboda za ku ce mu shegu ne, sai mun shiru. Wallahi muka shiru sai Allah ya tambaye mu, kuma Allah sai Allah ya saukar mana da musiba. Allah sai Allah ya saukar mana musiba. Gara ma wannan karamar musiba ta zagin mu daure ta tafi. Wala mu daure ma wannan musiba ta cin mutuncin yafi. Wallahi azaban Allah ba mai iya daukanta. Wallahi ba mai iya daukanta. Kuma kamun Allah, Allah ya kama ka wallahi baka kubucewa. Wallahi wallahi. Ka ce wa mutum ko bai sallah kai ɗin nan ka bashi aljanna. Wani rudi ne, wani yaudara ne.